من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkan mu da sake haɗuwa a wannan masallaci mai albarka domin gabatar da ibada ta sallar Juma'a. Ina roƙon Ubangiji Ta'ala da ya karɓa mana. A yau takaitacciyar nasiha za ta zo akan wani babi da Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, Allah ya ji kansa da gafara, yayi a cikin littafinsa Kitabut Tauhid. Yayi babi ya ce: babu ma ja'a fil kuhani wa ghairihim. Wato babin da ya zo zai yi bayani dangane da bokaye da ire-irensu, ma'ana meye matsayin musulunci game da su, kuma meye hatsarinsu game da abin da ya shafi aƙida. To a cikin babin malam ya kawo hadisai wajen guda uku waɗanda suke masu kama da junansu. Hadisin farko ya kawo hadisi wanda ya zo cikin Sahihu Muslim daga wata daga cikin matayen manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa: man ata kahinan fasa'alahu lam tuqbal lahu salatun 40 yawma. Wato duk wanda ya je wajen wani boka ya mai tambaya, a nan malamai suna kaddara ai walam yusaddiqu, amma bai yadda da abin da bokan ya faɗa ba. Kawai zuwa ya yi wa boka tambaya, kuma bokan ya bashi amsa, amma amsar da ya bashi bai yarda da ita ba. To duk da haka sai ya yi kwana 40 yana sallah, Ubangiji Ta'ala bai karɓa ba. To bayan malam ya kawo wannan hadisin, sai kuma ya kawo wani hadisin shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa: man ata arrafan fasaddaqahu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Wato duk wanda ya je wajen boka kuma sai ya gaskata abin da bokan ya faɗa, to shi kuma ya kafirce wa gaba ɗaya abin da aka saukarwa da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Sannan malam ya ƙara kawo wani hadisin da uku wanda Abu Ya'la ya rawaito shi. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya je wajen bokan da ake kira kahin da wanda ake kira arraf, to sai ya gaskata shi, to shi ma ya kafirce wa duka abin da aka saukarwa da Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Waɗannan su ne hadisan da malam ya kawo a wannan babi. Kuma wato malamai sukan tattauna sosai game da manufar waɗannan hadisai masu albarka. Farko dai, a malamai sun tattauna game da ta'arifin waye kahin da kuma waye arraf. Nan ce kahin, yawancin malamai suka ce shine mutumin da yake duba, sawa'un ta hanyar taurari ne ko yana ta'ammuli da shaidanu, sai ya zama zai ba da labarin abin da ya gabata. Kama a ce wani an sace mai mota, Allah ya kiyaye, ko an yi kidnapping wani nashi, sai a je wajen sai bayanin yanzu wannan mota da aka sace, ya ce tana Kaduna ko tana nan bata fita daga cikin Kano ba, ko wani abu makamancin wannan. To wannan shi ake nufi da kahin, shi yana ba da labarin abin da ya riga ya wuce. Shi kuma arraf, yawancin malamai sun fassara shi da wanda yake ba da labarin abin da zai zo nan gaba. Kama a ce mutum ya fito takarar gwamna.
A wata jiha cikin jihohin ƙasar nan da za a yi zaɓe in Allah ya kai mu 2023, kaga wani abu ne da zai zo nan gaba. To sai ya je wajen irin wannan, sai ya bincika masa, ya duba mai, shin akwai yiwuwar ya ci zaɓe ko ba zai ci zaɓe ba misali. Ko yana so zai yi kasuwanci iri kaza, zai buɗe shago a kasuwa kaza, a bincika mai akwai alheri ko babu alheri a ciki. Kaga wani abu ne fil mustaqbal. To wanda yake ba da irin wannan bayanin, to shi ake kira da arraf, wanda wannan shine abin da yawancin malamai suka tafi, duk da waɗansu kuma sun akasa, wasu sun ce mai ba da labarin na gaba shine kahin, mai ba da labarin abin da ya wuce shine arraf. A ba wancan fassarar, kamar yadda Imam Nawawi yake faɗa, ita ce fassarar da yawancin malamai suka tafi a kai, wanda duka waɗannan mutane guda biyu, da mai ba da labarin abin da ya wuce da mai ba da labarin abin da zai zo nan gaba, to kowannensu dai yana yin kutse ne da shishigi cikin abin da yake na ilimi na gaibu, wanda sanin ilimin gaibu kuma wani abu ne da yake banta ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce: "Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah." Allah ya ce manzo Allah ya gaya wa duniya, babu wani a cikin sammai ko a cikin ƙasai wanda ya san ilimin gaibu sai Allah kadai subhanahu wa ta'ala. Dan haka Allah ne kawai ya san gaibu, babu wani wanda ya tarayya da Allah wajen sanin wannan gaibu. Ko da annabawa, Allah ya sanar da su ne ɗan wani abu cikin iliminsa na gaibu, ba wai duka ilimin da Allah yake da shi na gaibu annabawa suka sani. Da haka wani abu ne na ilimi na gaibu sai Allah ya sanar da su, kuma tunda ya sanar da su, su kuma su gaya wa al'umma, kaga ya ma tashi daga gaibu ke. Shi yasa yake cewa: "Alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasul fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada." Wato Allah shine masanin gaibu, kuma baya tsinkayar da iliminsa na gaibu ga kowa sai waɗanda ya yarda da su cikin manzanni. In ya yarda da manzo, sai ya sanar da shi wani abu na gaibu din. Kuma in Allah ya sanar da shi, sai Allah ya ba shi kariya ta yadda wannan gaibun har sai annabin ya isar da shi ga al'umma, ta yadda ba za a samu gaurayawa ko canzawa ba game da wannan ilimi na gaibu da Allah ya sanar da wannan annabi. Idan haka kutse cikin ilimin gaibu kuma, to wannan kafirci, domin kamar mutum yana so shi ma ya ɗau sifar Allah ya ba wa kansa ne. Shi yasa wato ainihin a cikin hadisan nan da muka karanta, hadisin farko ya nuna cewa idan mutum ya je wajen boka sai ya tambaye shi, sai bokan ya ba shi amsa, amma da ya ba shi amsa bai yadda da abin da bokan ya faɗa. Misali, mutum yana takarar gwamna 2023, ya je wajen boka sai ya ce masa ai zai ci zaɓe. To amma a zuciyarsa bai yadda da wannan abin da bokan ya faɗa ba, ko ya ce ba zai ci ba, don haka dai bai yadda ba, duk abin da ya faɗa bai yadda ba. To duk da haka abin da ya aikata, malamai suka ce haramun ne, na dan me zai je wajen boka ya tambaye shi? Don haka shi yasa musulunci ya sanya mai ukuba, sai ya yi kwana 40 yana sallah ba tare da Ubangiji ta'ala ya karɓi wannan sallah ɗin ba. Shi yasa Imamun Nawawi cikin sharhinsa na Muslim da yake bayani akan wannan hadisi ya ce kuma wannan yana nuna na farko dai sallar dole ce a kansa, ba zai ce tunda an ce ba za a karɓi sallar ba da haka ya daina yi, kuma in ya daina sallah kuma zai tafi zuwa ga kafirci. Da haka dole ya sallar, kuma idan ya yi sallar, wajen inganci sallar ta yi, don dama shi abin da malamai suke cewa siha a nan duniya ne. Wato duk malamin duniya in dai kai sallah yadda shari'a ta ce, zai ce sahhat salatuka, sallar ka ta yi. Amma alqabul, karɓa kuma, shi wannan a lahira ne. Sai an je lahira kenan sai ya ga a cikin jerin sallolin da suka zama wajibi a kansa tun daga ran da ya balaga zuwa ran da ya mutu, to sai a kwashe wannan adadin zuwan da ya wajen boka, sallah 40 40, sai ya zama ita Allah ya zai ce bai yarda da ita ba. Don haka kaga kenan sai Allah ya kama shi da laifi akan cewa ya je wajen boka ya rasa ladan salloli guda 40 adadin zuwansa. Wannan ko ba shakka yana nuna maka muni ƙwarai da gaske game da mutum ya je wajen boka. To sannan kuma aka lura hadithin na biyu, shi kuma ya yi magana akan wanda ya je ya tambayi boka, da boka ya bashi labari sai ya yarda, ya gaskata shi, ya gamsu. Zai fara wani kasuwanci, sai boka ya ce masa ai akwai alheri, sai ya yarda kawai, sai ya fara saboda boka ya tabbatar masa akwai alkhairi. To shi kuma wanda ya wannan, shi kuma gaba ɗaya ya kafircewa duk.
Abin da aka saukarwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me aka saukarwa da manzon Allah? Shine alkitabu was sunna. To Allah ya ce wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Da haka da alqur'ani da sunna shine alhikma, to gaba ɗaya ya kafirce musu. Shi ma nan malamai sun tattauna, shin kafircewa shine kafircewa na fita daga musulunci gaba ɗaya, ko kuma kafircewa na abin da ake kira kufurun duna kufur? Wato akwai wani kafirci wanda shi bai kai a ce mutum ya yi radda ya ba musulunci ba, amma malamai suka ce duk wani saɓon Allah, to wannan kafircin yana sama da shi. Ya fi shan giya da zina da luwaɗi da sata da kisan kai girma a wajen Allah. To shi ne malamai suke saɓani, wasu sun ce kufurun duna kufur, yayin da jamhur ɗin malamai suka ce kafirci ne, fita ne daga musulunci zuwa wajen boka a yadda da shi. Saboda zuwa wajen boka a yadda da shi, to rashin yadda da Allah subhanahu wa ta'ala ne. Shi yasa akwai illoli masu ɗimbin yawa game da zuwa wajen boka. A nan mun ji an faɗi kahin da kuma al'arraf, ko akwai kuma wato almunajjim, mutumin da yake amfani da taurari, shi ma dai boka ne. Wani yana da ilimi na taurari, wani irin su ne idan an je wajen su sai su fito da rairayi ko yashi ko ƙasa a wani faranti, da haka sai su zana wata lamba, su zana namba 5, su zana namba 12, su zana namba 3 da shauransu, sai su tattara, sai su gane daga wannan lissafin. Ita wannan namba 2 tana da wani adadin lissafi a ilimin taurari, namba 12 nan ma tana da ita, namba 3 tana da wani lissafi adadi. Da haka idan ya haɗa sai ya ga cewa wannan adadin to yana nuna cewa akwai alheri, ko yana nuna akwai sharri, ko yana nuna wani abu da ya ɓata yana guri kaza, ko yana dama, ko yana hagu, ko yana gabas, ko yana yamma, ko wani abu makamancin wannan. To dukkaninsu su ma a masu ilimin taurari da suke amfani da shi ta irin wannan su yi kutse wajen ilimin gaibu, wajen bayanin abin da yake banta ga Allah subhanahu wata'ala na ilimin gaibu, to shi ma wannan bokaye ne, kuma zuwa wajensu bai halatta ba, kuma zai iya jawowa mutum ya bar musulunci gaba ɗaya, domin dukkaninsu dai tafiyarsu iri ɗaya ce. Kowannensu abin da yake kutse a kai shine yi wani bayani na abin da ya shafi ilimin gaibu. Shi yasa su masu ilimin wannan ilimin taurari, su da ilimin taurari, lissafin taurarin da shi suke amfani suke yin kutse wajen ilimin gaibu. Su galibin su ba wai aljanu suke ta'amuli da su ba, a'a, wannan lissafin ne na taurarin suke amfani da shi, wanda kuma lissafi na ilimin taurari a gano wani abu na ilimin gaibu shi ma addini bai yarda da shi ba. Shi yasa kamar yadda a Imam Ahmad a cikin Musnad ya rawaito asari daga Imam Qatada Ibn Di'ama As-Sadusi, wannan babban malami cikin tabi'ai makaho, Allah ya gafarta masa, ya kawo cewa shi ilimin taurari inda aka yadda musulunci ya sassauci za a iya yin aiki da shi shine gurare guda uku, wanda kowannensu Alkur'ani ya yi magana a kai. Shi ne ilimin taurari babu laifi a yi kutse cikinsa a gano wato ainihin wato in an yi makuwa domin a gane ina hanya take. Wasan da taurari akan iya gane cewa ina gabas, ina kudu, ina arewa, ina yamma. Saboda taurarin nan da suke fitowa a sama, masu ilimin suna ganewa tauraro kaza za ga in yana dama da kai to alama ce ta cewa ga inda alƙibla take. Idan yana hagu da kai alama ce cewa ga inda alƙibla take. Ko in yana daidai saitin kanka to alama ce ta cewa ga yadda wato ainihin inda gabas da yamma take da shauransu. To irin wannan ilimin a yi amfani da shi wajen a gane, musamman aka yi makuwa ko akan tudu ko akan ruwa. Da yawa mutane sukan yi makuwa, waɗansu sun hau jirgi a teku an nausa sai kuma a rasa ina ne inda za a je a sauka a gari. Akan samu irin wannan. To idan da masu ilimin taurari sai su gane cewa ai gabas za a yi ko yamma za a yi, ko ga inda gabas da yamma take, ko mu ci gaba da tafiya ko mu yo kwana mu koma baya, nan ne inda zai fi dacewa da inda za mu je gaba da makamantansu. To irin wannan malamai suka ce shari'a ta yi sassauci a kai. Shi ne ma'anar faɗin Allah ta'ala cikin suratul Nahl: wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. Wato da alamomi da taurari suke shiryuwa, shine idan an yi makuwa ko an bata sai a ga cewa ya za a gane Cewa ina gurin yake. A ƙarƙashin wannan ma malamai suka ce da irin wannan ilimin akan gano lokutan sallah. Saboda sau da yawa kakan ga lokacin sallah yakan canza. Kamar yanzu muna lokacin sanyi, sai ka ga ƙarfe 6 na yamma rana ta faɗi. Ana nan kuma sai ka ga nan da 'yan watanni, wata 2, 3, sai kuma ka ga lokacin yana matsawa, ƙarfe 6:30, wani wurin har a zo kusan 7 sannan rana za ta faɗi. Haka alfijir ma za ka ga wani lokacin 5 saura yake fitowa, wani lokacin ƙarfe 5, wani lokacin 5 da wani abu. To wannan caccanzawar ya zama ilimin taurari yana sawa a riƙa bibiyar lokacin, a gane ga lokacin da rana take faɗuwa, ga lokacin da alfijir yake ketowa, azahar ga lokacin ta, la'asar, magariba, isha, asuba da makamantansu. To wannan shari'a shi ma ta yi sassauci, babu laifi idan an yi amfani da ilimin taurari wato wajen wannan. Sannan yana daga hikimar aiki da taurarin da yana daga dalilin da ya sa Ubangiji Ta'ala ya halicci taurari don ya su zama ababen jifa ga shaidanu. Allah ya ce wa laqad zayyana as-sama'a ad-dunya bi masabiha wa ja'alnaha rujuman lish-shayatin. Hakika mun ƙawata sama da taurari sun zama fitilu, sannan kuma mun sanya wannan taurarin su zama ababen jifa ga shaidanu. Idan shaidanu suka hau sama dan su sato magana, to wuta takan fito daga tauraro ta jefe su. Wannan zai sa sai wasu su mutu ko su karere ko su sha da ƙyar. To dan a ba da tsaro a sama, kada ya zama shaidanu su dinga gauraya wahayi da abin da ba wahayi ba. Sannan abu na uku kuma na amfanin taurari shine ƙawata sama. Za ga taurari musamman inda duhu a wuri, sai ka ga sun haskaka duniya. Amma za ka ga in hadari ya banga-banga ya rufe taurari, sai ka ga guri ya yi dindin idan babu wato taurari ɗin. Waɗannan abubuwan guda uku su ne hikimar samar da taurari. Duk wanda zai amfani da taurari ba ta waccan hanya da shari'a ta yi rukusa a kai ba, gaskiya ya fita daga ƙa'ida, ya saɓa wa Allah Subhanahu wata'ala da manzansa. Kuma hanyar da ya bi hanya ce ta yin kutse cikin ilimin gaibun da zai iya bayuwa mutum ya zama ya fita daga addinin Musulunci. Da haka dukkan wata hanya, akwai wata hanyar da su waɗancan a masu kahin da arraf suke bi, shine wato su sukan yi ta'ammuli ne da aljanu. Yawancinsu da aljanu suke amfani wajen su samun ilimin su na gaibi. Kamar yadda hadisin da Imam Bukhari ya rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa aljanu sun kasance sukan yi tsiri su hau sama. In wani ya zo ya tsaya, sai wani ya hau kansa, wani ya hau kan wannan, wani ya hau kan wani, haka za su je har inda hadari yake haɗuwa. To sai ya zama sun yi kasake don su ji me ake tattaunawa. Su kuma mala'iku, idan Ubangiji Ta'ala ya zartar da wani bajet ɗinsa na shekara guda, to yakan sanar da wasu daga cikin mala'iku. To mala'iku sukan zo sararin samaniya inda hadari yake haɗuwa, sai su riƙa tattaunawa da junansu. Ma'ana su dinga tattaunawa, ashe 2023 wane ne zai zama shugaban ƙasa idan an yi zaɓe a Najeriya, wane ne zai zama gwamna, wane ne zai zama ciyaman, wane za a haife shi, wane zai mutu da makamantansu. To su kuma aljanu idan suka kasake sai su ji wannan magana. Shi wancan wanda yake sama in ya ji sai ya gaya wani ƙasa da shi, shi ma ya gaya wani ƙasa da shi, na ƙasan sai ya je ya samu bokansa wanda yake ta'ammuli da shi, sai ya gaya masa ga abin da ya samo janu labari mai kyau na gaskiya. To amma zai gaya masa, ba zai gaya mai wannan bayanin ba sai in ya yarda zai dinga masa wata bauta. Akwai shaidan ɗin da zai ce bokan sai ya dinga mai sujjada kafin ya ba shi labari. Duk da ya zo zai ba shi labari, to sai ya faɗi mai sujjada. Akwai aljanin da zai sa boka ya daina wankan janaba, ya dinga sallah a haka ba wankan janaba, ko ya ce ya daina sallar la'asar. Ka akwai aljanin da zai ce wa bokansa sai ya shiga ban ɗaki da Alƙur'ani izu 60, ya raba shi nan 30 nan 30, ya ɗora ƙafarsa a kan 30, ɗayan ta hagun ma akan izu 30, sannan ya zaro azzakarinsa ya bawali a haka. To sannan ne zai dinga zuwa yana ba shi labari. Wani ya ci a'a, ya dinga yanka masa kaza mai wake-wake, ko ɗan akuya baƙiƙir, ko a dinga sadakan yi mai sadakan nono ko farin goro ko abubuwa da makamancin wannan. Ko za ka ga irin sadakar da yanzu ake yi a kasuwanni da yawa daga bokaye take, kuma asalinta daga aljanu take. Sai ga yarinya budurwa da kosai ko da waina ko da kuli-kuli ga almajirai suna binta. Da yawan su asalin wannan sadakar daga bokaye take.
Da haka sai boka ya ce to ana son a sadaka mutum 40 za a ba, kuma yara kawai za a ba wa, duk wanda ya kai munzalin balaga ba za a ba shi, ko wada ne ka a ba shi. Da haka sai dai yara ƙanana guda 41 ko guda kaza da ɗaya. To irin wannan duk sadakoki ne da aljanu suke sa bokaye suke yi, domin wai da wannan ne za a zama a za su gaya wa boka saƙon da suka samu. Idan ya gaya wa boka wannan gaskiyar da ya samu ta gashi wani abu ne gaske, to amma bokayen manzan Allah sallallahu alaihi ya ce sai sun cakuɗa da ƙarya guda ɗaya. Amma mutane malam, saboda gaskiyar nan ƙwaya ɗaya tak ta boka yasa ake yarda da abin da ya faɗa. Ka duba mutane yadda suka karkata zuwa ga abin da ba daidai ba. A ce saboda mutumin da ya gaskiya ɗaya amma ya yi ƙarya 100, amma kuma an yarda da shi. Amma abin mamaki, malamai da kullum suke faɗan gaskiya, su faɗa abin da Allah da manzansa ya faɗa. Ƙila in za su yi ƙarya sau ɗaya sun faɗi gaskiya 100, amma su kuma sai a ƙi yarda da su. Wanda wannan yana nuna maka maili na zukatan mutane zuwa ga ɓata da abin da bai dace ba. Malamai na kasa zuwa wajen bokaye kashi uku. Kashi na farko shine akwai zuwa wajen bokaye wanda yake wato ainihin haramun ne, baya halatta. Shine wanda muka faɗa cewa mutum ya je wajen boka ya tambaye shi, amma da boka ya bashi amsa bai gaskata shi ba, to duk da haka sai ya yi kwana 40 yana sallah ba tare da Ubangiji ta'ala ya karɓa ba. Shi yasa malamai suka ce wannan shi haramun ne, wanda ya yi hakan ba za a ce ya yi ridda ba. Akwai kuma zuwa wajen boka wanda yake shi kuma a shi ne malamai suka ce zai iya fitar da mutum daga musulunci. Shi ne mutumin da ya je wajen boka ya ba shi labari kuma ya yarda, kamar yadda muka ji wancan hadisi na wato ainihin Abi Huraira da waninsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya je wajen boka ya gaskata shi, to ya kafirce wa abin da aka sauka wa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akwai kuma zuwa wajen boka na uku wanda shi malamai suka ce ya halatta. Shine kamar a ce ga wani boka ya bayyana, ƙila mutane sai su ce ai waɗansu su ce ba boka ba ne, ai malami ne, addu'a yake, kaza yake yi. Waɗansu kuma suna shakka su ce ai suna jin ƙila boka ne. To don a tabbatar waye shi, sai a samu wani masani sai ya je wajensa misali, sai ya yi mai tambayoyi domin ya gane shin bokan ne ko ba boka ba ne. To irin wannan shi ya halatta, domin wannan ma zai taimaka wa mutane, ƙila sun yarda da shi, ya zama in bokan ne kaga sai a raba shi da mutane. In kuma a'a yana kan tafarki na daidai wanda ya dace da Qur'ani da Sunna, to kaga sai a gaya wa mutane su samu nutsuwa akan wannan. Shi ma idan muka duba hadisin da Imam Bukhari cikin Al'adab ya fitar da shi, hadisin nan wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam a zamaninsa akwai wani da ake kira Ibn Sayyad, wanda ya bayyana kuma wato ainihin yana yin abubuwa na tsatsube-tsatsube da bokanci. To shi ne waɗansu suke ta kokwanto a kansa, wasu masu ce shi ne dujal, wasu ce a'a ba dujal ba ne, wasu ce boka ne, wasu ce ba boka ba ne. To kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama da kansa ya tashi ya je wajensa lokacin da shi da rakiyar Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Umar ɗan Khattab yake ba da labari da manzo Allah ya je, sai na ga manzo Allah da aka je a ariyar inda wannan Ibn Sayyad yake, manzo Allah sai yake buya a bayan wasu bishiyoyi da suke ariyar wajen. Sai manzo Allah ya je bayan wannan bishiyar a ɓoye, shi kuma Ibn Sayyad yana can yana kunkuninsa, yana karanta tsatsuba-tsatsubansa, wanda in ka saurara ba za ka gane me yake faɗa ba. Daga wannan bishiyar sai manzo Allah ya koma ta gaba, shi Ibn Sayyad din ba tare da ya gane cewa manzo Allah yana isowa inda yake ba, har sai da babarsa a daidai wannan lokacin ta fito, shine sai ta hango manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai take cewa kai ga Muhammad nan, ta sanar da shi shi Ibn Sayyad, wanda kaga tun a nan ma yana da nuna ƙaryarsa, domin idan da shi yana yadda yake da aure ya san gaibu, to ga manzon Allah ya zo har inda yake ma ba tare da ya gane. To shine a nan sai manzon Allah ya ce to na zo in maka tambayoyi, akwai wani abu da na ɓoye a cikin zuciyata, shin ka san menene? To shine sai ya ce addukh addukh addukh. A lokacin manzon Allah ya ɓoye an sauka masa da suratul Dukhan, to amma kaga bai iya faɗarta ba, sai ya faɗi dai wani rabi na abin da annabi ɗin ya ɓoye a kai, wanda wannan ma kaga alama ce ta Wato ainihin ƙaryarsa. So manzo Allah ya tattauna da shi, kuma wato ainihin aka samu kyakkyawan sakamako akan wannan. Shi yasa da wannan malamai suka ce ashe wato sau da yawa idan an samu mutumin da ba a gane ina ya karkata akai ba, ya halatta za a iya zuwa a yi masa tambayoyi da interview domin a tabbatar da shin boka ne ko ba boka bane, domin a sanar da mutane kada a basa cikin ruɗu da shakku. Shi wannan Ibn Sayyad din, a Imamun Nawawi a cikin sharhinsa na Muslim ya tattauna mai faɗi cewa waɗansu suna ganin dujal ne ko ba dujal ba, amma dai zancen da ya fi ƙarfi shi ba dujal ne cikin babban dujal da zai bayyana wanda manzo Allah ya ta bayaninsa ba, sai dai za a ce a lokacin yana cikin dujalaye ƙanana, domin shi daga baya ma ya shiga addinin Musulunci, kuma sannan ya haifi ƴaƴaye. Kaga dujal shi kuma ba zai bai haifi ƴaƴa ba. Sannan kuma ya je a Madina, ya je Madina, kuma sannan ya je aikin hajji Makka. Dujal kuma ba zai samu damar shiga Makka da Madina. To kaga wannan yake nuna ashe zuwa wajen wani wanda ake tuhuma da bokanci dan a tantance shi, wannan shi babu laifi a kai. Allah subhanahu wataala ya tabbatar da mu akan aqida madaidaiciya. Allah madaukakin sarki ya yaye mana matsalolin da muke fama da su na tsaro a wannan ƙasa da tattalin arziki. Shugabanninmu Allah.